So masu kallo, kamar yadda kuke gani a yanzu hakan nan, dare ne yanzu kimanin ƙarfe 11:30 na wannan dare, 12 ma za a iya cewa saura. Wannan makaranta ita ce makarantar nan inda wannan shugaban makaranta, wato Abdulmalik Tanko, yake shugabanta, wanda kuma makaranta ce wadda za a iya cewa haya suke yi a wannan gini. Kuma labaran da ake bayarwa na cewar an sa wannan makaranta wuta an ƙona ta, so abin da bai tabbata ba bisa ga taimakon jami'an tsaro wanda suka zo suka tsaya da kuma 'yan aikin sintiri na unguwa. Kamar yadda za ku iya gani, ga sunan taron su a wannan wurin, suna nan sun zo sun kasa sun tsare saboda maƙotan waɗannan wuri har sun fito, wasu daga cikinsu ma, kamar yadda jami'an 'yan sanda suka tabbatar, sun fara tattara kayansu suna kashe wuta za su bar wannan wuri saboda akwai gidajen mutane da dama a wannan wuri. Amma wannan makaranta tana tsakiyar gidajen mutane ne akan titin da ya fito daga titin 'Yan Kaba kenan, babban titin Haɗeja Road, ya shigo nan unguwar Dakata. A daidai wannan wuri inda kuke gani nan shine makarantar da shi wannan Abdulmalik Tanko yake shugabanta. Kuma kamar yadda na faɗa, makarantar nan ba mallakarsa ba ne. Makaranta ne kusan abinda ma jami'an tsaro suka tabbatar mu a yanzu shine mai gidan nan ya ma bashi notice sun ma kamun faruwar wannan abun, yana so ya tattara ya tashi ya bashi gidansa. So in ma akwai wani abu da za a iya cewa da yake da jibi da shi a wannan wurin, bai wuce takardu da kuma tebura da suke cikin wurin da yake a matsayin mallakarsa ba, a matsayin shi na shugaban ita wannan makaranta inda wannan ɗaliba wato Hanifa take, shi ma kuma yake shugabantar makarantar. Kuma daga dai makarantar nan ne ya samu daman hilatarta, inda ya bi ta har unguwarsu, ya je ya ɗauke ta ya tafi da ita, ya je ya aikata mata abin da ya aikata mata. So kamar yadda kake gani, kamar yadda za ku iya gani nan, nan jami'an 'yan wato sa kai ne na vigilante, nan kuma jami'an 'yan sanda ne, motar su guda tana nan fake suna jiran ko ta kwana daga mutanen unguwa da suke ƙoƙarin hasala don ganin cewar sun zo sun kaddamar wa wannan wuri abin da ake magana. Kamar yadda za ku iya gani, gidajen mutane ne a kewaye da wannan wuri ta ko'ina. Gidajen al'umma ne suna nan kusa da kusa sosai. Don haka in aka bari aka sa wa wannan makaranta wuta, tunda shi mutumin da ya aikata wannan kisa ga ita wannan ƙaramar yarinya wanda ba ta da haƙƙi, mutum ne wato wanda za a iya cewa haya kawai yake yi a wannan wuri. Don haka kuma mamallakin wannan gidan ya ma sai da wurin kamar yadda jami'an tsaro suka tabbatar. So in aka bari aka sanya wa wannan wuri, ko in ce wannan makaranta wuta, kamar abu ne da zai iya shafan gidajen waɗannan maƙotan. Nan gaba ɗaya gidaje ne na mutane da ke kewaye a wurin. Nan layi ne, nan ma gida ne, gida ne na al'umma, nan kuma masallaci ne a wannan wurin gaba ɗaya. So idan aka bari aka zo aka sa wa wannan makaranta wuta, kamar abin zai iya shafan al'umma ne gaba ɗaya. Don haka da Allah ana kira ga al'umma su kwantar da hankali, sannan kuma kar a ɗauki doka a hannu. Kasancewar wannan mutum ya riga da yana hannun jami'an tsaro, shi za a yi wa hukunci ba makaranta ba. Shi za a yi wa hukunci ba makaranta ba. Da fatan za a fahimci wannan saƙo yadda yake. Ga nan dai makaranta ba a sa mata wuta ba, insha Allahu. Ahmad A. Umar sunana daga shafin Nagudu TV. Wassalamu alaikum.